Uwana mata masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan shiri namu na Mata da Ramadan, wanda muke gabatarwa daga nan Farin Wata Shakallo, inda muke tattauna akan al'amura da ya shafi mata da kuma wahalolin da suke samu dangane ga cikin watan Ramadana, wata mai albarka, wata mai farin jini. Sunana Aisha Salisu Muhammad, tare da babbar baƙuwar mu wanda ta kasance da mu a cikin wannan shiri, wato Malama Halimatu. Ina miki barka da ƙara kasancewa da mu a cikin shirin namu.
Alhamdulillah, assalamu alaikum.
A yau ma muna tafe da abubuwa na wato tambayoyi da za mu ma malama kuma ta ba mu ansoshi akan abubuwan da muke gani muka manta da su ko kuma ya sa ya shiga mana cikin duhu a cikin wannan wata mai albarka, wasu kuma kurakuran da muke yi mu mata da kuma al'umma gabaki ɗaya a wannan watan Ramadana. Malama, kin san wancan satin mun ɗan tattauna sosai akan abubuwa, muka ce za mu ƙara. Wasu suna tambayan cewa zakka mutane da yawa suna fitar da shi wajen azumin watan Ramadana. A azumin watan Ramadana ake fitar da zakka ko kuma a'a akwai wani lokaci na musamman ne da ake fitar da shi?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillahi, maganar zakka, zakka wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta, wanda take ɗaya daga cikin shika-shikai na addinin musulunci. Wato Allah ya wajabta ta ne ga wanda yake da dukiyar da ta kai matsayin a yi mata zakka ɗin.
To.
Saboda haka ita ba wai tana da lokaci ba ne da aka ce lalle sai a watan Ramadan, in na fahimci tambayar. Saboda haka ita wani abu ne wanda ya zamanto dangantaka take da shi da dukiya. Ma'ana sai wanda yake da dukiyar yin zakka shine yake zakka.
To, ba kowa ba ne ke fitarwa ba.
Yau ba kowa ba ne, a'a. In dai zakka ce wadda Allah ta'ala ya farlanta ta, ya wajabta mana, kamar yadda muke azumin watan Ramadan da ya wajabta mana ya farlanta mana. To wannan zakka wacce take ɗaya daga cikin shika-shikai na addinin musulunci guda biyar ɗin nan.
Haka ne.
To in dai ita ce, wato ana fitar da ita ne a lokacin da ya zamanto ta samu kuma ta kai ƙa'idar da ake buƙata a bayar da ita. Saboda haka wato yawanci mutane sun fi fitar da zakkar kamar yadda kika yi magana a watan Ramadan, amma ba wai shari'a ba ce ta ce lalle lalle sai a watan Ramadan za a fitar da zakka.
Za a fitar. Okay.
Ita ƙa'idarta da hukuncinta kawai samuwar dukiyar.
To.
Ɗaya. Na biyu, dukiyar ya zamanto ta kai nisabi. In aka ce nisabi shine kamar a ce ta kai wato iya kamar doka, kamar ya zan ce kamar ta kai matsayin da sai ta kai wannan matsayin yawa sannan za a fitar da zakkar.
Wato adadi? Okay.
Kin fahimta?
Wato tana da adadi kenan.
Tana da yawwa adadi. Sai ta kai adadin da ya zamanto an mallaki dukiyar ta kai wannan adadi, to sannan ake fitar da ita.
To.
So ko da mutum ya mallaki dukiya in bata kai nisabin nan ba shine adadin.
Eh.
Wato kamar a ce certain quantity da ake so mutum ya mallaka sannan ya fitar da zakka, to sai ta kai wannan sannan zai fitar.
Eh. Haka ne. Okay.
So kin ga a nan ba wai tana da wani takamaiman lokaci ba ne, kawai ya danganta da sharuɗan da ke ƙarƙashinta.
Haka.
Ɗaya tukuna ya zamanto an mallaki dukiyar da ta kai nisabin da za a fitar mata da zakkar, sannan ake fitar mata da zakka ɗin.
Eh. Da za a fitar.
Sannan kuma bugu da ƙari, in aka ce dukiya ta kasu kashi-kashi, akwai dukiya da ta shafi kaman gwalagwalai, akwai na azurfa, akwai na dabbobi, akwai na amfanin gona ko kuma na kuɗi.
To. Kuɗi.
To kin ga duka waɗannan suna ƙarƙashin dukiya wadda in ta kai nisabin nan kuma da sharaɗin ta shekara, misali kamar in kuɗi ne ko gwal, sannan ake fitar mishi da wannan zakka.
Ok, to wato sai ta wannan kai shekara ɗaya kafin a fitar.
Yawwa, in kina da kuɗi wanda suka zamanto ga su sun kai nisabi sun shekara cif a ajiye, Kuma sai aka ƙirga, sai aka ga ai sun kai nisabi, wannan adadin da shari'a ta ce sai ya kai.
Mm.
Shi nisabin yakan canza lokaci lokaci.
To.
Eh, ba wato baya zama wuri ɗaya. Ma'ana in kamar misali yanzu a ce kila bana wajen kusan miliyan 2 ne.
Mm. Mm.
To kamar a shekarun baya da suka gabata, daga shekara ɗaya ne ta riƙa hawa, ta riƙa hawa har ya zuwa.
Mm.
To saboda haka idan shekara ta yi da mutum yake ganin zai fitar, sai ya tambaya nisabin bana nawa ne.
Mm.
In ma abota ilimin wannan su za su gaya mishi ga nisabin bana, ga abin da ya kama. To sai ka auna dukiyar taka, sai a ga ta kai nisabin.
Okay. To.
Misali yanzu a ce kamar bana a ce kusan miliyan 2.
Mm.
To shikenan sai ya zamanto kina da miliyan 2 nan tun bara tana ajiye lafiya lau, ba a taɓa ta ba har ta zo bana.
Mm. Mm. Mm.
To sai kika tambaya, sai aka ce eh, ai nisabin bana miliyan 2 ne. To wannan kuɗin da kika ajiye shekara cif baki taɓa su ba, to zakka ya hau kansu.
Ok, to wato ribar da ka samu ta hau kan wannan kuɗin.
Ba magana riba ba ne.
Mm.
Dukiyar ce kawai wanda ka mallaka naka na kanka kuma ta shekara.
Gabaki ɗaya. To. Eh.
Yawwa, kuma ba a taɓa ta ba, kuma babu bashi akan kuɗin.
Kuɗin.
Kin gane, yana da ƙa'idoji, babu bashi.
To kamar yanzu in dai na fahimta, kamar yanzu in ina da miliyan 2 ta kai shekara ɗayan nan da ake faɗa. To kuma a shekaran wancan bara da na fitar da zakkan na miliyan 2.
Mm.
To kuma dukiyar sai ta ƙara hawa ta kai kamar miliyan 4.
Mm.
To duka miliyan 4n zan fitar ko kuma a'a miliyan 2n nan kaɗai zan fitar?
Yawwa, da ta ƙaru ta zama miliyan 4, da sharaɗin miliyan 4n cif sun shekara.
Eh. Ok. Na fahimta.
Kin gane? Yawwa, da ya ƙaru to sai ya zamanto sai kuma suka shekara cif a miliyan 4n su.
Eh. Eh. Eh.
To kuma sai aka tambaya lissafin bana nawa ne.
To.
Wataƙila sai aka ce miki miliyan 2 ne 200 misali.
Eh, na ga
To sai kika auna, sai kika ga eh, ai ko ina da nisabin na kuɗin ya kai.
haka.
To shikenan, a nan ne zaki cire masa zakka. Abinda zaki kawai sai ya zamanto 1 over 40, 1 bisa 40.
Ok.
Shi ne kawai zakkar.
Ok, yadda ake fitar da ita kenan.
Yawwa, ɗaya bisa arba'in sai a kasa shi gida 40, sai a cire ɗaya. To ɗayan shi ne ba haƙƙinka ba.
Ok. Ok.
Haƙƙin Allah ne za ka fitar a matsayin zakkar, kuma haƙƙin Allah, Allah sai ya gaya maka suwa za ka ba, saboda haka su za ka ba zakkar.
To Allah ya sa mu dace.
Haka kuma in ya shafi abin da ya shafi dabbobi, kamar a dabbobi irin abin da aka halatta mana cin su.
Mm. Mm.
Duk da dai ba duka wanda aka halatta mana, akwai waɗanda ba a zakka da su. Kamar wanda ya shafi dabbobi daga raƙuma, saniya ko shanu, awaki da tumaki, yawwa, to waɗannan su in ya shafi abin da ya shafi dabbobi.
Mm. Wato banda su kaza kenan.
A banda su kaza, banda su kifi da sauransu.
Mm. Mm.
Waɗannan jinsu su ne ake ba da zakka a cikinsa. Su ma ɗin kuma sai sun kai su ma nasu nisabin.
Shekara.
A su ba shekara ba ne, su yawa ne.
Ok.
Yawa, su ɓangaren dabbobi yawa ne.
To sai an ga yawansu.
Yawa, sai an ga yawansu. Kamar yanzu wanda ya mallaki raƙumi sai ya mallaki biyar, guda biyar, sannan zai fidda zakka a ciki.
To. Mm.
Wanda ya mallaki shanu sai sun kai kamar 30 zuwa abin da ya sama. Wanda ya mallaki kamar su rago, tumaki, sai sun kai adadin kamar 40.
Mm. Mm.
To so su nasu haka yake. Yawansu ne zai sa a fitar musu da zakka.
Gaskiya mun ƙara fahimta sosai don mutane da yawa ba su san har ma dabbobin wasu da yawa ba su sani ba kuma ba su san ƙa'idan ashe yawan dabbobi ba, mun zata ko shekara ɗaya ne.
Yawwa. Akwai haka. A su yanda suka yawan su, adadin su, yawan su shine yake ba da damar a fitar musu da zakka.
Mm. Mm.
Ƙaruwar da suka yi da yawan da suka yi shi zai sa a fitar da zakka.
To kin yi magana akan gwal, shi ma ana fitar mata da zakka. Ita ma shekaran ce ko kuma akwai ƙa'idan yawanta ita ma?
A'a, shi ma shekarar ne.
Ok.
Ya zamanto misali ana ajiye da gwal ɗin. To amma sai ya zamanto wato da aka je aka auna sai aka ga kuɗin gwal ɗin ya kai nisabin shi wannan adadin abin da ake so nauyin gwal ɗin ya kai ko kuɗinsa.
Eh. Mm.
To shi kenan zakka ya hau kan shi. Amma akwai wani abu da yawanci kamar mu mata mukan akan ɗanyi wanda yake in aka ce mutum zai fidda zakka na gwal, ya zamanto dukiyar taka ce wadda kai ka mallaka.
Mm. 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 Kai ka siya da kuɗinka.
Yawwa, ba ma maganar ka siya ba, ko ka siya ko aka baka ko ka gada ko ma ya ne dai, amma ya zamanto mallakin ka ne kai kaɗai.
Mm. Mm.
Kin gane, ba wai an haɗa da wani ba.
Na fahimta.
Dan matsalar da ake samu wani lokaci, wata sai ta tattara gwalagwalanta da na 'ya'yanta da na ƙannanta gaba ɗaya, sai ta je ta sa a auna su.
Ok. Mm.
In aka ce mata ya kai nisabi, sai ta ce ta fitar da zakka. Kin ga sauran ba nata ba ne.
Ok, to wato ba za ta iya yin na ƙannenta da 'ya'yanta ba, sai nata ita kaɗai.
Yawwa, ana magana ne yawwa nata kawai. Kowane mutum ɗaya shi kaɗai ne yake da haƙƙin ya fitar da zakka a dukiyarsa wadda shi kaɗai ya mallaka.
Mm.
Yau kin fahimta?
Na fahimta.
Bai yiwuwa yanzu misali sai in ɗau gwal ɗina, kina ƙanwata ko ƴata, sai in tattara naki duk in haɗa, sai in ɗauko na wannan ma duk sai in haɗa, sai in kai in ce na fitar da zakka. A'a, sai naki in ya kai matsayin ya isa nisabi, to ke kaɗai za ki fitar da zakkarki. Ni ma nawa in ya kai matsayin ya isa nisabin nan, ni kaɗai zan fitar da zakkata.
To amma malama, kamar 'ya'ya da su suna da gwalagwalan iyayen su ke siya musu. Idan aka auna ya kai nisabi ɗin, to su ba su da dukiyar da za su iya fitarwa su ce gashi sun fitar da ita. A'a, iyayen ne za su fitar musu su ba da kuɗin ko kuma ya za a yi?
Ai kamar yadda kika ce, gwal ɗin nasu ne, iyayensu suka ba su, to mallakin su ne ai, dukiyarsu ce.
Eh. Haka ne. Eh. Haka ne.
Saboda haka zakka ya hau kansu.
Eh.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisai an nuna mana akwai matar da ta zo da yarinya, ta sa manya-manyan munduwa na gwal a hannu.
Eh. Eh.
Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ganta sai ya ce mata, kin zo ki kawo zakkar waɗannan ne? Ta ce a'a ya Rasulullah. To a nan sai ya mata nuni da cewa ta fidda zakkar waɗannan, kuma yarinya ce ki sanye da su.
Eh.
So kin ga in aka sayi gwalagwalai aka ba yara, da yake muna yi yawanci za a sai gwal sai a ce na wancan ne.
Eh. Eh.
Yawwa, to saboda haka dukiyar ta ce, wanda ko da mutuwa aka yi, in dai uba ya sai gwal ya ce na wance ne, ko uwa ta siya ta ce na wance ne, to mallakin ta ne.
Ta ci. Haka ne.
Yawa, to in aka dubi nauyin gwal ɗin nan an kai shi an auna ya isa nisabi, to shikenan in shekara ya sai a fitar da zakkar su, domin dukiyar ta ce.
Mm. Okay. Mm.
Kin gane?
Mm.
Yawwa, saboda haka ko a yara in suna da dukiyar da ya kai munzulin zakka ana fitar musu.
To iyayen za su ba da kuɗin don kin san yara mu ba mu da kuɗi.
A dama ban magana yara ba ne, ai masu kula da yara, amma dai dukiyar ta yaron ce.
Okay. Haka ne, na fahimta.
Yawwa, to saboda haka sai a je sai a fitar da zakkar a kai.
Okay.
Kin gane?
To Allah ya sa mu dace.
Abin da muke nuna a nan, ba a haɗa gwal ɗin wannan da wannan da wannan sai kuma mutum ɗaya ce wai shi ya fitar ma da kansa zakka.
Eh. Gwal waje ɗaya.
A'a, abin da ka mallaka naka na karan kanka.
Ba a yi. Mm.
Ita ma dukiyar da za ka yi ma zakka ɗin da tana da sharuɗa.
To.
Ya zamanto babu bashi a kai.
Mm.
Saboda ita shari'a ta addinin musulunci kullum sauƙi gare ta kuma kullum daɗi gare ta.
Haka yake.
Like kamar mutum zai iya mallakar dukiya, gashi ta isa a yi mata zakka, amma kuma sai ya zamanto akwai bashi akan mutum.
Mm. Mm.
So abin da musulunci ya fi so, ka biya bashin yawwa kafin ka ba da zakkar.
Kafin ka
Ka cire bashi ka biya mutane haƙoƙinsu, domin biyan haƙoƙin mutane ya fi sauƙi kuma ya fi daɗi kuma ya fi zama a shari'ance a kan ka ba Allah haƙƙin.
Mm.
Allah ya fi son ka bai ma mutane haƙoƙinsu.
Mm.
Kin fahimta? To saboda haka duk dukiyar da za a mallaka a mata zakka, ya zamanto babu bashi a kanta, kuma naka ne, kai ka mallaki abinka.
Na fahimta. Na fahimta.
Yawwa, ba wai haɗaka ba ce wannan rabi na rabi na wannan rabi, a'a, ba haka ake magana. Wanda ka mallaka kai kaɗai ɗinka kuma ya zamanto ya kai matsayin da za a yi masa nisabin nan, to sai a mishi wannan nisabi ɗin.
Haka. Haka yake.
Eh, sai a fitar.
Malama, kaman wasu mutane ya kamata a ba ma zakka, don mutane da yawa suna samun matsala ga ba da zakka. Wasu za ka gani an ba ma wani, an ƙara ma kaman wani kuɗin ne ko kuma yana da shi ɗan daidai, sai ki ga ana ba shi shi ma zakka.
Kamar ƙara mai ƙarfi ƙarfi.
Ƙwarai da gaske.
Mafi yawanci gaskiya yanzu irin rabon zakkar da ake kenan.
Ƙwarai da gaske.
Zakkar ta koma ta ƙara mai ƙarfi ƙarfi ko kuma zakkar dangi.
Haka ne.
Yawa, mutum sai ya fitar da zakka duk sai ya bi kawai waɗanda yake so su zai biya rarraba. Alhali kuma mu a cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya gaya mana yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allah wallahu alimun Hakim.
Mm. Mm. Allahu akbar.
Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar sai ya ce mana lallai wato ita sadaka, Allah ya kira zakka da sadaka a nan gurin.
Haka ne.
Ya ce to ta fakirai ne, sannan kuma da miskinai, da kuma waɗanda suke aiki akan tattara zakkar da lissafa shi da raba ta.
Okay. To. To.
Kin fahimci wannan?
Wato waɗanda suke lissafin ma.
Wanda za su yi ɗawainiyar, wanda kin ga mu mafi yawanci yanzu a rayuwarmu, wato wanda yake hidimar addini da mai kaiwa da kuma sai ki ga ma ba a damuwa da shi.
Okay. Mm. Ƙwarai da gaske.
Abin da ke faruwa kenan, ba a damuwa da shi.
Haka yake. Mm.
Eh, wani lokaci zaki samu cewa sai watakila misali malami kullum da'ima aikin shi kenan yana zaune ya ta karantarwa, wani lokaci zaki ga ba su da lokacin kansu ma.
Mm.
Kamar like wannan watan Ramadan da ake ciki, da yawa akwai malaman da wala ba sa gidajensu.
Haka ne.
Wani an tura shi Lagos wa'azi, wani ya tafi Kano, wani an tura shi nan, wani an abin nan.
Mm.
So kwata-kwata zama da shi da iyalansa ma ya sha ruwa da su ya abin nan saboda hidimar addini da ɗaukaka addini da taimakon al'umma, domin al'umma suke taimako.
Because yadda ka so ka yi addinin, idan malaman ba su buɗe maka hanya ba ka ganewa.
Mm.
To amma yanzu kin ga da za a zo a yi wata hidima, sai ki ga da wuya a tuna da malamin nan.
An manta da su. Haka ne.
Kin fahimci wannan yana faruwa a society mu musamman su Saboda haka ba za a tuna ba.
Mm. Haka yake.
Kullum wai so ake dole shi malami sai ya je ya zubar da mutuncin kansa. Abinda mutanen mu kuma in malamin yayi haka kuma da san al'umma su za su dawo su riƙa cewa ai malaman nan ai kaza kaza, while duk ɗawainiyar da malaman nan suke, mafi yawanci ƙalilan ne suke sanin darajar malaman.
Mm.
Sai kiga cewa za a zo a yi rabo, a yi hidimomi, maimakon ka san malamin garinku ga hidimar da yake da abin nan, ba sai ya zo ya roƙe ka ba, ba sai ya darajarsa da mutuncinsa, ka biyo shi har gida kai masa abin da za ka yi masa.
Mm.
Ba dole sai ya fita ya roƙe ka ba. Akwai malaman da ba sa roƙo ba kuma za su taɓa yi ko za su mutu saboda wannan ƙimar. To nan kin ga mu dubi hikima ta Allah, sai ya ce wal alimina alaiha wal amilina alaiha, da waɗanda suke aiki akan zakkar, su suke ƙoƙarin tattaro ta su lissafa su san waɗanda ya kamata su ba.
Gaskiya. Mm. Suka yi hidima.
Sai ya ce har da su suna da haƙƙin zakkar. Kin ga hikima ne a nan, in kun ba su dukiya su raba, to kun riga kun ba su nasu, kun ɗauke musu tunanin su taɓa, ba za su taɓa ba.
Haka ne. Mm. Kuma wannan ma ko a kasuwanci in kai haka ma sai ka gani dukiyarka ba za ta samu matsala ba, saboda yawanci in ka ba ma wani dukiyarka ba ka mishi hidima kyautata shi yasa ake sata ake ɗauke-ɗauke.
Kyautatawa, yawwa, duk inda Allah kuma ya magana zai ki ji ya ce inna Allah yuhibbul muhsinin, yana son masu kyautatawa.
Haka ne.
To a nan kin ga a zakka, lissafin zakka sai ya ce da wanda suka yi hidima a zakkar. Ashe duk wanda yake muku hidima akan lamura, ku kula da mutuncinsa.
Haka ne.
Yawwa, saboda kar ku bari sai mutuncinsa ya zube.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa, ba dole kuma sai ya zo ya yi ko zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ya mana magana, akwai sahabbai wanda suka zamanto talakawa ne tukub, amma ba za su roƙa ba, ba sa kuma roƙon.
Mm. Mm.
Saboda haka sai Allah ya tunatarwa ya ce ku je ku ba su, kuna musu kallon mawadata ne, ba mawadata ba ne, amma kuma darajar su ta sa ba za su iya roƙo ba. Sannan kuma baya ga wannan sai Allah ya ce wal mu'allafatu qulubuhum, da kuma waɗanda ake tunanin idan an ba su za a iya jawo su zuwa ga addinin musulunci, za a iya karkatar da hankalin su fahimci Allah ɗaya ne, su yi imani da Allah, su dawo wajen bauta ma Allah shi kaɗai wanda ba shi da abokin tarayya, sun cancanci a ba su zakka.
Mm. Okay. Su ma sun cancanci a ba su kenan.
Saboda haka sai a taimake su in an gansu cikin wani yanayi, ko kuma ma ko da ba yanayin ba, ana ganin aka yi musu wannan taimako hankalinsu zai dawo su fahimci kyawun musulunci su shigo, to ana ba su irin wannan zakka.
Mm. Mm.
Sannan kuma wa fi riqab, akwai waɗanda kuma ana fidda zakka a fanso su, musamman a wancan lokaci da waɗannan ayoyi suka sauka, lokuta ne na bayi.
Mm. Ok, lokacin akwai bayi.
Yawa, lokacin akwai bayi akan saye su da sauransu, to ana amfani da zakka wajen a fanso su.
Mm.
To yanzu a nan ba mu da bayi, amma bari mu sa a zamanin mu prisoners.
Ok.
Yawwa, wanda suke prison. Kin ga yanzu da yawa akwai wanda suna gidan yari.
Mm.
Duk da nasa alhamdulillah gaskiya al'ummar mu Allah ya saka da alkhairi, akwai ƙungiyoyi da yawa suna irin wannan ƙoƙarin.
Mm.
Akwai manyan mutane ma wanda sukan fidda kuɗaɗen su suna irin wannan hidima, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin ya Allah.
To kin ga irin wannan a cikin zakka za a iya fitarwa sai a tafi prison. Mafi yawanci akwai waɗanda kuɗi ne ake nema kawai a fanshe su, so ba kuɗin. Wani an kai shi an ɗaure shi ne, in ta ɗauro wata rigima ce ta kuɗi, ƙila bashi ya ci baya da abin da zai biya aka ɗaure shi, ko wata ɓanna yayi wanda bai da kuɗin da zai biya aka ɗaure shi, da dai ire-iren waɗannan.
Mm.
To saboda haka to sai a amfani a wajen wafin riƙab ɗin nan a fanso mutane, sai a je a biya. Wani ma da yawa za ki samu cewa an je prison ɗin, wani ma sai ki ji an ce kan 50,000 ne, 40,000, akwai masu 20,000 ma bai kai yawwa, wanda kuɗin katin wani ne.
Mm. Kuɗaɗe dai da bai tashi ya kawo ba. Haka ne.
Eh, kuɗin katin wani ne, amma ɗan uwanka yana can yana cin uba,
Kuma balle ma a cikin wannan watan.
balle a cikin wannan wata. To kin ga aka fidda zakka, mutum ɗaya in ya fidda zakka yana iya ba da ita a matsayin kawai ce a je a yi wannan.
Ok.
Yawwa, ya halatta.
To malama kam ok.
Eh, bari mu ƙarasa. Saboda haka kuma bayan wannan walgalimina, da kuma waɗanda suka zamanto bashi, bashi ya hau kansu.
Mm. Ok. Mm.
So a cikin kuɗin zakka ana iya cirewa a biya musu bashi, amma a nan bashin lalura, ba bashin galari ba. Kin san akwai bashin lalura, akwai bashin galari. Yawwa, bashin lalura shine wanda ya zama dole lalura bayan da aka iya.
Wato wanda za su ci abinci da ƙyar ɗin nan.
Yawwa, da ƙyar, ko wataƙila kuma irin waɗannan mutanen da ake magana akan a fidda kuɗin zakka a biya musu bashi ya zama to mutanen kirki ne a cikin al'umma.
Mm. Ok, wato ana cancancewa.
Yawwa, mutanen kirki ana cancancewa. Mutanen kirki ne a cikin al'umma.
Wanda aka san mutumin nan mutumin kirki ne, kila ma da yake da shi ya yi hidima ma al'umma, ya yi ma addini da sauran, sai zo kila ya shiga wata jarabawa.
Mm.
Kila sai a zo yanzu a zo a ce kuɗin haya ne akan shi, wanda in bai biya ba za a iya tura shi waje da shi da iyalansa. To za a iya amfani da irin wannan kuɗi a biya masa wannan bashi. A'a, wataƙila asibiti ne misali, ya zamanto ya ranci kuɗi ya tafi asibiti, kin ga lalura ce, sai ya zamanto bayan ya ranci kuɗin kuma an tafi asibitin, ya zo ya biya kuɗin nan da ya ranto babu su. To kin ga shi ma sai a biya mishi irin wannan bashi na lalura ne.
Mm.
Da dai abubuwa daban-daban. A wataƙila 'yan 'ya'yan shi ne ya kai makaranta, ya ranci bashi, ya biya, yanzu kuma ya zo ba abu ba yadda za a iya biya.
Mm.
Kuma kamar yadda riga miki aka lura mutumin kirki ne, ba mutumin banza ba ne, to a nan sai a duba sai a biya masa irin wannan bashi. So shi ne bashi na lalura, amma ba bashi na galari ba.
Mm.
Yanzu wanda zai je ya ci bashin galari, wanda haka kawai ya san ba su ba sa ɗaɗa, shi bai aje bai ba wani ajiya ba, kuma shi wata kila a cikin al'umma ma an san yadda yake.
Mm.
So ba irin wannan ba, yawwa, domin ko bashi zaka ci, in ta kama a ci bashi to ka ci na lalura, kar ka ci na galari.
Gaskiya. Haka ne.
Like misali yanzu kila zan iya zuwa in ɗauki bashin zani, na san watakila ina da kuɗin da zan biya, watakila ina kasuwanci, watakila ina da albashi da sauransu. Kin ga wannan ba bashi ba ne na galari.
Mm.
Ina da kuɗin da zan biya, to irin wannan alhamdulillah. Amma yanzu haka kawai ka je ka kinkimo wasu maƙudan miliyoyi, ka je ka ce ka ɗauko su bashi, kai baka aje ba, kai ba wani ajiya ba.
Kuma ba aikin arziki gare ka ba.
Yauwa, kuma ko da ƙanƙantan ma misali bashin ne, yau ko da zana 10,000 ne, kai ba ka ba da 10,000 nan, ba kuma da halin da za ka samu 10,000 nan, yanzu ka je ka ɗauko zanin 10,000, to kin ga ya zama galari.
Mm. Ina.
To banda ire-iren waɗannan wanda suka zama to akwai bashi na lalura, to ana musu.
Eh. Mm.
Sannan baya ga wannan, wabni sabil da ɗan kan hanya, wanda ya taso kan hanya guzurinsa ya ƙare, to shi ma wannan ko ina Allah ya mana magana a cikin Alƙur'ani, wanda aka yi karo da su suna halin tafiya ya zamanto guzuri ya ƙare da sauransu, to su ma akan yi amfani da kuɗin zakka a taimake su.
Mm.
Wataƙila a ba su kuɗin mota zai ƙarasa da su, ko kuma wataƙila kayansu ya ɓace kan hanya, ko kuma wataƙila dai wasu lalura, sai a taimake shi da yadda zai samu ya koma garinsu, ya fita daga lalurar da ya shiga ta kan hanya.
Mm. Mm. To.
Sannan wabni sabil amin wa fi sabilillah.
Mm.
Sannan kuma akwai akan yi amfani da zakka wajen yin ayyuka domin Allah.
Okay.
A nan kin ga kaman misali in aka ce kaman wanda ya tafi yaƙi, mutum ya fita yin jihadi, za a iya amfani da zakka wajen taimakonsa.
Mm.
Yawa, sannan kuma za a iya amfani da kuɗin zakka wajen ƙarƙashin wa fi sabilillah na ƙila a gina rijiyoyi a inda aka san cewa babu, ko a yi bohol bohol a inda aka san babu, ko a taimaki marayu, yawwa, inda aka san marayu ne waɗannan ana buƙatar a sa su makaranta, a ba su ɗan kayan sallah, a taimaki iyayen da ɗan jali, duk za a iya yi a ƙarƙashin wa fi sabilillah da waɗannan.
Inda ruwa ke wahala. Mm.
So kin ga kaman wato categories of mutane takwas, jinsin mutane takwas Allah ya ambata cewa a ba su zakka.
Mm. Aka fitar. Mm. Mm.
To shi yasa idan aka tashi fitar da zakka ɗin nan kullum yana da kyau a kusanci malamai, su ne za su daɗa fayyace ma mutum ga yadda ake so ya zakkar nan, ga yadda ake so ya ba da su.
Mm.
Amma kamar yadda kika faɗa yanzu, mafi yawanci in aka tashi ba da zakka, mutum sai kiga shi kenan sai ya dubi ƙanin shi, yayan shi, ya tura ma wannan, ya wannan, ya wannan da sauransu, kawai around him, shi sai ya rabu da inda Allah ya yi magana.
Ya kyauta.
Shi ita kuma zakka ba haƙƙinka ba ne, haƙƙin Allah ne.
Mm.
Yawwa, in ka cire duk abin da ka cire a cikin zakkar, haƙƙin Allah ne ka cire. To kuma Allah ɗin da ka cire domin sa ya gaya maka su waye zaka ba. Yawwa, kuma bugu da ƙari in ka cire zakkar nan tana ƙara tsarkake maka dukiyarka ne. Kuma bugu da ƙari kana kawar da fushin Allah akan dukiyarka.
To.
Yawwa, saboda in ya zamanto dukiyar da ba a ba da zakka a ciki, to dukiyar ba ta albarka, kuma kamar ana tattara fushin Allah ne akan ta.
To.
Ran da Allah ya tashi zai ikon shi akai, sai ya zamanto sai a wayi gari ko babu ita ko an shiga wata kasara, Allah ya sauke. To shi yasa in ka tashi ka fitar domin Allah, ɗaya ne daga cikin shika-shikai na addinin musulunci, kuma abu ne wanda Allah ya wajabta.
Amin ya Allah. Mm.
Saboda haka sai ka ba da shi akan yanda Allah ya yi umarni ya zamanto a yi da sauransu.
Mm.
Wallahu alam.
Malama, kamar wasu wanda suke siyan atamfuna su raba a zakkansu fa, wannan zakkan ta yiwu?
A tamfofin suka tara?
A'a, kawai dai kuɗin ne za a sai atamfofi a raba ma mutane.
A'a, ai kuɗin aka yi magana kawai. In ka samu dukiyar ka cire ka ba, sai dai wataƙila idan atamfofin ne aka fi buƙata.
Mm.
Yawwa, to a ƙarƙashin zakkar ana ganin Waɗannan suturu ne, to ba su da shi. Kaman akan yi karo da irin mutanen da suka musulunta, misali an je sai aka lura da irin kayan da suke sa bai daidai da shari'a ta addinin musulunci ba. To a cikin zakka za a iya cire irin waɗannan kuɗi daga zakka a sai musu irin wannan tufafi, a suturta su, a nuna musu yanda. Amma dai ba mutum kawai dan galarinsa kawai ya ce dan yi abin nan ba.
Zai sai atamfuna ba.
Eh, kawai in ka cire, ka cire ka bayar yanda ya kamata kawai da sauransu.
Ka bayar.
Na'am.
To Allah ya sa mu dace, don mutane da yawa suna wannan kuskuren.
Amin.
Sai ki ga cewa an sai atamfuna, an sai shaddoji, an raba.
Ana yi.
Ba dukiyar ake bayarwa ba.
To ai wani lokaci wani ba shadda yake buƙata ba.
Eh, haka yake.
Yawwa, wani in ta ɗauro a gidan shi ma ba abinci.
Haka ne.
So in kuɗi ka cire kawai ka bashi kuɗin, ya fi ka sanin abin da zai yi da kuɗin nan.
Mm. Mm.
Yawwa, kuma ƙila in ta ɗauro in ka bashi zakkar na wataƙila ma da ba su suka a kan shi.
Haka ne.
So wannan kuɗin zakkar sai ya taimake shi ya ci abinci, ya sauke bashi, ya wasu hidimomin da su.
Mm.
Mutane ma'ana dai a nan a daina son zuciya wajen ba da zakka.
Haka.
Wato 'yan adam su riƙa tunawa kai da Allah ya ɗauki dukiyar ya baka, ba kuma dan kafi kowa a cikin al'umma ba.
Mm.
Kawai hikima ce irin ta Allah da kuma nuna mana matsayi irin nashi.
Mm.
Kullum in kika lura baya haɗa mu, ya bambanta mu a wurare da yawa.
Mm. Haka ne.
Kuma ya yi haka ne kawai don ya zamanto ayoyi wato a gare mu.
Haka.
Shi yasa sai ya zaɓi wasu ya yi su masu kuɗi, sai ya talaka. To kai mai kuɗin sai aka ce kai ne wato wakilin Allah. Saboda haka talakan zai samu ne amma ta ƙarƙashin ka, domin da Allah ya tashi sai kai ya baka dukiyar da yawa.
Mm.
Sai kuma ya ɗauko wasu ya ce ga suna ƙarƙashin ka, ma'ana ka ba su zakka.
Mm.
Banda zakka ma ka yi musu kyautata, banda kyautata ma har da su sadaka, da an mana umarni mu gabatar.
Mm.
To kin ga in ka auna sai ka ga to kai ka fi kowa ne Allah ya baka, ba wani abu kai ma Allah ya zaɓe ka ya baka ba.
Haka ne.
Me yasa lokacin da Allah kuma ya nemi ka bashi nashi haƙƙin zaka tsaya kana mai dabaru?
Haka ne.
Kin ga ai dabaru ne wannan. Lokacin da Allah ya tashi baka bai maka dabaru ba ai, ya sako maka ne kawai, yauwa.
Gaskiya. Haka ne.
To saboda kar ka zama mai tunanin kana ƙyashi. Eh, kana ma Allah ƙyashi kuskure ne. Kawai ya baka dukiya, ya gaya maka ƙa'idojinta, idan lokacinta ya kai, nisabinta ya kai, kawai cire ka miƙa.
Mm.
Ka miƙa, in ka miƙa shi kenan.
Mm.
Yawwaran da ka bayar, to a lokacin ka ƙara ma dukiyar tsarki, kamar ka yi mata shara ne. Eh, kamar ka share gidanka ƙalƙal yau, kamar ka wanke suturarka ne, kamar ka yi wanka ne, ka shafa mai, ka fesa turare, to haka take da zarar ka fitar mata da zakka ɗin nan.
Kamar yadda ake share gida. Haka. Mm. To Allah ya sa mu dace, lokaci ya ƙure.
Amin.
To ina ganin a mako na gaba za mu ci ɗaura daga inda muka tsaya.
Na'am. To Allah ya ba mu iko.
Masu kallon mu, ina fata kun ji daɗin wannan tattaunawa da muka yi da malama, kuma ina fata kun ilmantu akan abubuwa da take fayyace mana inda muke ganin mun yi duhu a cikin su. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni Aisha Salisu Muhammad tare da babbar baƙuwarmu muna miki godiya da kasancewa da kika yi da mu.
To alhamdulillah.
Muke cewa a huta lafiya kuma fi amanillah.